Bikin farar kaza babela ba gayya ba, shugaban tashar NTA Katsina Umar Bakari ya angwance. Ko wace ce amaryar? Jigo a siyasar Kano ta Kudu Alhassan Ado Doguwa ya samu sarautar Sardaunar ƙasar Hausa mai tuta. Bashi hanji ne yana cikin kowa, ko me yasa wasu ke taurin bashi? Jerin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan na wannan mako, wanda ni taku Rukayya Mujahid zan gabatar. Kamar yadda masu salon magana ke cewa, dakan ɗaka, shiƙar ɗaka, tuwo na maina, bugu da ƙari, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Yanayin kenan a yayin da shugaban NTA Katsina Umar Bakari daga jihar Taraba ya angwance da Shema'u Suleiman Isa, ma'aikaciyar wannan hukuma wacce 'yar asalin jihar Katsina ce. Imam Malam Ahmad Muhammad ne ya jagoranci addu'ar ɗaurin auren bayan biyan sadaki ₦150,000. Wakilin Gani Ya Kori Ji Muhammad Yahaya ya kasance idon Gani Ya Kori Ji.
Lawal Umar na ɗaura Umar Bakari. Auren Shema'u Suleiman Isa mai Allah ba su zama.
Alhamdulillah. Amin.
Hakika wannan abin farin ciki ne na musamman ba ga ango da amaryar tasa kaɗai ba, har ma ga ɗokacin al'umman gidan talabijin na NTA Katsina, kasancewar mata da mijin ma'aikatan ma'aikatar ne. Limam Imam Ahmad Muhammad a lokacin ɗaurin auren ya yi bayanin jan hankali kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ya hori sabbin ma'auratan da su ɗauki aure a matsayin wata cibiyar ibada a cikin Musulunci. Yana mai jaddada wajibcin saka tsoron Allah a tafiyar auren nasu. Shi ko Imam Yusuf Sha'aibu Az-Zuhudi ya yi gargaɗi jama'a kan mahimmancin aure, inda ya yi addu'a Allah ya albarkaci auren ya ba da zaman lafiya.
Watakan muna murna ƙwarai da gaske, Ubangiji ta'ala ya sanya albarka, Allah ta'ala ya sanya alkhairi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da zaman lafiya. Ko shakka babu, idan aka kalli yanayin yadda ƙasa take tahe da yadda abubuwa suke, wannan ba ƙaramin watakan ƙwazo ba ne ba a samu magidanta manya irin waɗannan suna ƙara aure. Wannan ya haska gaba, kuma muna mai fatan alkhairi, Ubangiji ta'ala ya ba su zaman lafiya.
Muna taya su murna, Allah ya sa alheri a wannan aure, kuma Allah ba su zaman lafiya, Allah ba su zuri'a ɗaya ba. Shi aure abin da yake buƙata fahimtar juna da kuma yin haƙuri da juna. So muna fatan za su ci gaba da haƙuri da juna. Duk wanda suka zo wannan wuri muna musu addu'a Allah mai da su gida lafiya.
Ina masu fatan alheri. Wannan ɗaurin aure cikin wannan rana mai albarka abin alheri ne, muna masu fatan alheri, muna fatan mu da muka samu zuwa, Allah mai da mu gidanmu lafiya, kuma su da za su zauna zama na dindindin, Allah Ubangiji ya sa zaman ya zama alheri, ya ba su zuri'a ɗaya ba mai albarka.
'Yan uwa da abokan arziki sun yi fatan alkhairi ga sabbin ma'auratan tare da masu addu'o'in samun nasara da ke cikin aure.
Haƙuri shine zaman aure. Haƙuri, haƙuri, haƙuri. Shin da aure ibada ne, dole zaka ga wani abu da aka yi maka ba daidai ba, ka yi haƙuri. Ita kuma amarya ta yi biyayya. Ta yi biyayya. In ka yi biyayya akan komai, to insha Allah za ka ci nasara. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kaɗe fitina, Allah ya sa albarka a aurensu.
Ubangiji Allah, tunda Allah ya haɗa wannan auren, Allah ya ba su zaman lafiya. Aure ibada ne, kuma duk abin da aka ce ibada, to dole sai ka yi haƙuri ba kafin ka ibada. In ba haƙuri, ko da sallan nan da abin da muke da duk wani zuwa ibada da muke yi, to dole sai da haƙuri, saboda mai shaidan zai zo ya hana ka yin ibada. Don abin da aka ce ibada da abu ne na samu lada, shaidan ko bai so ka samu ladan nan. So sai ka yi haƙuri kafin ka samu wannan ladan. So sai sa aka ce aure haƙuri ne, haƙurin kuma saboda ya zama ibada ne.
Wannan biki na Shema'u muna farin ciki yadda aka yi shi lahiya, Allah ya sa alheri.
Wannan rana ba karamar rana ba ne a gare mu da su baki ɗaya. Aure ba wani abu ba ne face biyayya. Yi na yi, bari na bari. So ina yi wa amarya fatan alkhairi. Kamar yadda na sani, shi ango ɗan uwana ne, mutum ne mai haƙuri. Ina fata Allah ya haɗa kansu su zauna lafiya kuma su samu zuriya ɗayyaba.
Shawarar da za mu ba su shine sai an yi haƙuri da juna, sai kuma normally kowa ya san zama aure ba a rasa issues one or two. So they should learn to live together, sai su koyi zama da juna cikin haƙuri. Kuma in akwai problem wanda an san dole ba za a guje mashi ba, ana zama tare, su dage su solving.
Ina musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba.
Gaskiya mun ji daɗin wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba.
Ango da amaryan sun nuna godiya ga Allah da ya tabbatar masu da bikin nasu, inda suka buƙaci sauran ma'aikata da su yi koyi da su.
Su ma masu ƙara aure da kamaraman ɗin mai aure, kar ku yi ɗaɗɗaya ku zauna, suna da yawa. Alhamdulillah, na gode Allah, na ji daɗi kuma na samu irin mace da nake bege na aura.
Ina mana fatan alkhairi, halayensu suna da kyau, haƙuri da juriya, kuma yana da kula most of all.
To fatan mu a nan sai dai mu ce Oga Umar Bakari, Allah ya ba da zaman lafiya kuma ya sa nan da wata 9 mu zo sunan 'yan biyu ko kuma 'yan uku. A wannan karan garin Daura ya yi cikar kwari a inda mutane na kusa da nesa suka halarci fadar masarautar Daura don bikin naɗa jigo a siyasar Kano ta Kudu, kuma wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da kuma Doguwa a Majalisar Dokoki ta Tarayyar Najeriya, wato Alhassan Ado Doguwa, wanda ya samu sarautar Sardaunar ƙasar Hausa mai tuta, wanda mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar ya tabbatar masa. Usaini Suleiman ya kasance idan gani ya kori.
Yanayi ne na hidima a fada inda kowa na cikin farin ciki da nishaɗi, lamarin da ya gagari jami'an tsaro da sauran masu kayan sarki iya tsarawa da daidaita zaman jama'a a filin. Hakan ba ya rasa nasaba da cikar kwari da al'umma na kusa da na nesa suka yi don ganewa idanunsu karramawar da Mai Martaba Sarkin Daura ya yi wa shugaban masu rinjaye a Majalisar Dokoki ta ƙasa, babbar sarauta irinta ta farko a masarautar. A cewar Mai Martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar, ya ba shi wannan sarautar ne lura da irin gudunmawar da yake bayarwa wajen ci gaban da yake bayarwa wajen gina al'umma da kawo ci gaba a arewacin ƙasar nan. Taron naɗin sarautar ya samu halartar gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda da iyalai da aminai da kuma jigajigan jam'iyyar APC a matakai daban-daban da suka bayyana naɗin da cewar an ɗora ƙwarya a inda ta dace.
Ka duba ko wajen wannan tax reform ɗin da aka zo aka yi, ai za ka ga cewa su ne waɗanda ake taƙama da su. In dai suna zaune suka kalli abun, to ba sai ya karanta ba, ba sai sun duba ba, magana kawai za a yi, za su gane cewa wannan abun ba abun da ya kamata a ce an bar shi ba ne, ya wuce. Ko daga irin abu ka zo. So wannan dalili in ka kalle shi da yanda yake kare irin waɗannan abubuwan, to ka san Sardaunan ne.
Su wayannan wanda Allah ya sa aka karrama su, su yi amfani da wannan karramawa domin su ƙarfafi al'umma, kuma su yi duba da irin yadda ita masarautar take da kuma yadda masarautunmu suke na gargajiya, da dalilin assasa su shine na kula da al'umma da kuma tabbatar da cewa sun zama masu adalci.
To bisa ga dukkan alamu ba sai an gaya muku ba. Mun san shi Ado Doguwa da shi kuma wannan wanda za a ba shi wannan sarauta, mun ga irin taimakon da suke ma jama'a. Saboda haka ganin cancantansu da dacewansu shi yasa mai martaba Sarkin Daura ya nemo su, ya sa su su zo nan don ya ba su wannan sarauta.
Saboda ganin ƙwazon shi da jajircewan shi da ganin irin gudunmawa da yake bayarwa domin ganin an haɓaka kuma an ɗaukaka darajar Arewa. So wannan abu ne, alhamdulillahi, Abun farin ciki ne kuma abu ne wadda yana da kyau a yi koyi da shi.
An gudanar da ƙwarya-ƙwaryar hawan daba a inda Sardaunan ƙasar Hausa Mai Tuta ya hau doki don karɓar gaisuwa daga mahaya da al'umma da suka yi masa fatan alheri. Sabon Sardaunan ƙasar Hausa Mai Tuta Alhassan Ado Doguwa ya gode wa Mai Martaba Sarkin Daura da karramawar da ya masa, a inda ya bayyana cewar zai iya ƙoƙarinsa wajen ciyar da masarautar gaba.
Kalmomi na baki wallahi ba za su isa su bayyana yadda nake ji a raina da wannan girmamawa da Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ya yi mani don karramawa, ya bani wannan matsayi na Sardaunan ƙasar Hausa Mai Tuta. Kuma tarihi ya nuna kuma ni ne na farko a wannan daula wadda take da tarihin sama da shekara 2000. Ina so in yi wa mutanen Daura da Mai Martaba Sarki da duk wani Bahaushe da yake nahiyar Arewa albishir cewar zan ci gaba da ɗaukar matakin da za mu kare martabar Bahaushe da ƙasar Hausa.
Nasa ɓangaren, Sardaunan ƙasar Hausa Mai Tuta ya naɗa wasu daga cikin makusantansa sarautu daban-daban da za su taimaka masa wajen sauke nauyin da aka ɗora masa.
Muna jinjina ga Sardaunan ƙasar Hausa Mai Tuta, Allah ya taya ka riƙo. A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗaura.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a tirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a bar alfaharinmu. Al'ada jigon rayuwar al'umma kuma fitila na haskaka jama'a a idon duniya. Wannan ya sanya shekaru bayan shekaru al'umman Ham da ke Kwai a cikin ƙaramar hukumar Jaba ta jihar Kaduna ke shirya bikin al'ada duk shekara domin nuna wa matasa 'yan bana bakwai irin al'adu da suka gada kaka da kakanni. Koya bikin ya gudana na wannan shekara? Ben Mitu ya kasance idon gani ya kori ji, sai dai ga fassarar rahoton da ya haɗa mana.
Can bikin al'adun Tuk Ham ya kasance wani ginshiƙi na al'adun gargajiya tare da bayyana tarihi da asali da cuɗanya da al'umma. An kafa shi ne a shekaru da dama da suka gabata a matsayin gadon al'adun Nok. Wannan tsohon biki ya kasance shaida ga juriya da ƙirƙira na mutanen Ham.
Someone who has a physical impairment.
Bikin al'adar wani taron al'umma ne wanda ke haɗa kan 'ya'ya maza da mata na yankin Ham tare da sake haɗawa da tushensu. Bikin ba tare da bambance-bambance da al'adun gargajiya ba. Masu rawa a sha rawa daga jihar Filato sun kasance a wajen taya murnar bikin tare da ƙarfafa haɗin kan wannan biki. Wasu daga cikin 'ya'ya maza da mata na ƙabilar sun ce bikin ya kasance a matsayin alaƙa da abubuwan da suka faru a baya, bikin na yanzu da kuma wani ginshiƙi ne a gaba.
Dodo suka fita daban-daban, akwai rigunan Ham da muka sa daban-daban. So wannan ya ba mu zarafi ne mu nuna ma yaran da suke zuwa abubuwan da muke yi.
Culture ɗinmu yana nan har yanzu, kada mu bar shi ya mutu. Duk abin da muka sani, duk abin da ake koya mana, mun ga rawan da ake yi duka na culture ɗinmu, so za mu. So addu'a na shine yaran bari tsaya su yi koyi daga gurinmu.
Wannan rana rana ce wanda ba za mu iya mu manta da shi a ƙasar Ham ba gaba ɗaya, domin rana ce wanda tana haɗa kawunarmu, ta haɗa zumuncinmu, ta kuma sada ƙaunarmu da 'yan uwanmu, musamman 'ya'yan Ham da kewaye da Ham.
Mataimakin shugaban ƙasa wanda babban mai taimakawa mataimakin shugaban majalisar dattawa Rijo Shekari ya wakilta tare da gwamnan jihar Kaduna wanda mataimakiyar gwamnan Dr. Hadiza Balarabe Sabuwa ta wakilta ta yaba wa al'ummar Ham bisa yadda suke ci gaba da gudanar da bukukuwansu na al'ada.
To fatan mu a nan shine Allah ya sa 'yan bana bakwai su yi koyi da wa'annan al'adu. Masu iya magana na cewa bashi hanji ne yana cikin kowa, sai dai mutane na cin bashi ne domin biyan wata buƙata ta yau da kullum. To amma mai ya sanya wasu ke da ɗabi'ar taurin bashi? Me ke kawo wannan ɗabi'ar? Kuma menene matsayin bashi da ruwa? Wakilinmu Sani Bashir ya haɗa mana wannan rahoto.
Bashi wata halayya ce da mutane kan ɗabi'antu da ita wajen karɓa don samun biyan buƙata a lokacin da mutum ya kasance a cikin takura don warware matsalolinsa. Wannan ce ma ta sa ake yi wa bashi kirari da cewa bashi hanji ne yana cikin kowa. Ko ya abin yake?
Abu ne wanda kana buƙatarsa a lokacin da baka da shi, in ka samu kuma ka biya.
Sau da yawa mutane a wasu lokutan sukan karɓi bashi, a wajen biyan a yi ta kayya-kayya, wanda hakan ke haifar da wasan ɓuya tsakanin mai bayarwa da mai karɓa.
Bashi da ake cewa hanji kawai faɗa ne na mutane. An san akan ci bashi amma sai kan a takure. So kuma wajen biya gaskiya zuci sai mai zuciya. So da wani in har ya bari bashi ya taru, biyan zai zama kaman yana gani kaman kai kyauta ma zai baka. Sai ya manta cewa lokacin da ka zo nema alfarma ka nema ya baka. Saboda zai hana ka wasu abubuwa da yawa in ana bin ka bashi. Za ka ga cewa Shi wancan zai ga kamar hana shi kai, kai kuma kana ganin babu ne yasa baka tunkare shi ba. Kuma wasu gara ka je ka same shi ka ce ka yi haƙuri, lokacin da muka yi zan baka ban samu ba, ka ɗaga mun ƙafa zuwa lokaci kaza.
Da shi, saboda in ka ci bashin mutum kar ka daina mu'amala da shi. Ku yi mu'amala yadda kuka saba, amma ba za ka ji daɗi ba har sai ka biya shi. Amma kar ka daina mu'amala da shi. Amma akwai wanda za su ci bashi kaga sun daina ma, ka zama abokin gabansa.
Yana da kyau a duk lokacin da aka ɗan kwana biyu sai ka same shi ka ce, wane, ina sane da bashin da ake bi na, amma ka yi haƙuri saboda lokaci kaza in sha Allahu in dai ina tsammanin kuɗi kaza zai zo min sai in biya ka. Idan kuma lokacin ya yi duk da haka in baka samu ba, ka ƙara zuwa ka ƙara bashi haƙuri. Sannan kuma kar ka yanke yin mu'amala da shi akan wai saboda yana bin ka bashi sai ka daina karɓan kayayyakin shi wanda kuke harkoki da shi, sai ka je gurin wani daban kana karɓa. Wannan kuma baka masa adalci ba.
Bashi dai mafi muni shi ne wanda ake karɓa da ruwa ko riba a ciki.
Kuɗin ruwa musiba ce. Manzon Allah ya ce riba shine kuɗin ruwa, ba ruwa da ake sayarwa jarka-jarka ba, a'a, ka ba da bashin 1,000 ranar biyan ka ce sai an baka 1,000 da ƙwandala, ka yi riba. Kuma riba tana da ƙofa 73. Manzon Allah ya ce idan za ka iya cin kuɗin riba, wato ƙololuwar zunubinta shine daidai da mutum yana faɗa da Allah da manzan Allah. Allah ya ɗauko takwabi, manzan Allah ya ɗauko takwabi, fatinsu ɗaya, kai kuma ka ɗauko takwabi za ka yaƙi Allah da manzansa. Shine ƙololuwar zunubin mai cin kuɗin ruwa. Na ƙasa kuma mafi ƙaranci shine mutum ya yi zina da mahaifiyarsa a Ka'aba.
Abu ne da yake da muhimmanci mutane su sani cewa bai halatta a yi jana'izar wanda aka tabbatar ana bin sa bashi ba, ballantana a raba gadon abin da ya bari.
Aka ce ga sahabi ya rasu, duba ana neman daraja irin ta sahabi a duniya babu kaman sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya yi imani da annabi, ya taimaki annabi wajen gudanar da addini, ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya, amma duk da haka sai annabi ya ce ana bin sa bashi. Idan sahabbai suka ce ana bin sa bashi, zai ce to ku yi wa ɗan uwanku sallah. Ni ba zan wa wanda ake bin sa bashi sallah ba, saboda duk wanda ake bin sa bashi duk imaninsa in ya shiga aljanna, in ya rasu ya shiga kabari, rahama ba za ta zo ba sai an biya wannan bashin. Shi isa ma a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainun, bayan wasiya ko kuma bashin da ake bin sa sai fa an fitar da wannan sannan za a raba gado.
Abin fatan dai a nan shi ne Allah ya ba mu ikon rayuwa ba tare da cin bashi ba, musamman bashin da yake da ruwa a ciki.
Masu iya magana kan ce ana wanke kwano don tuwon gobe. Saboda haka masu taurin bashi, don Allah idan an ci a dinga biya akan lokaci. To da wannan rahoto muka karkare shirin namu na wannan mako. Sai dai mu ce a tsimaye mu a wani makon domin ganin wasu rahotanni masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, kai har ma da abin al'ajabi. Ni Rukayya Naja'ib nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.